Ake tattarowa.
Gaskiya ne, mu ma daga Ingausa an sha gayyata mu daga NBT a ce mu ma mu zo mu ta bada tamu gudunmuwar, amma ba a yadda mu zauna Ingausa mu rufe ɗaki mu haɗa NOS ɗin ba, sai dai mu zo mu faɗi namu gudunmuwar da za mu Haka.
Sai a haɗa da shi. To kaga duka ana tara standard ɗin ne bisa buƙatar industry ɗin. To idan a matsayinka na kana da kamfani a wannan industry ɗin, ka zo ka ɗauki wannan ma'aikatan, to an yi training ɗinsu ne akan buƙatar ka. Baka buƙatar ka sake musu training.
An duba buƙatar ka a zamanance ta yanzu.
Eh, ƙwarai.
Current.
Wanda wannan zai nuna martaba da kimar Ingausa.
Masha Allah.
Akwai yaran gidana da kuka koyar da su a Ingausa ɗin nan. A ciki akwai Muhammad.
Masha Allah.
Muhammad ya zo ya koya Ingausa tun yana sakandare. Yanzu yana jami'a a BUK, yana electrical engineering.
Masha Allah.
Wani abu da zai baka mamaki da Muhammad shine in na biya masa kuɗin registration, ba ruwana da shi.
A'a, duk kunji kunjin kuɗin mota, kuɗin abinci.
Wallahi shi ke Yanzu kaddara ya gama digirin. Zai zauna kawai ya folding arms
Ko wata ya fita Turai ya yi masters, ya PhD, in ya dawo ai ba za a yi tataɓurza da shi.
Ba zai zo ya ce ai ni digiri holder bane, ni na da PhD na. Sai a zo a ce to shikenan, sai a zo a saka ka cikin jama'a, ce to yi aiki cikin wayannan. Sai a ringa kallon ya kake hulɗa da su. Misali, kai kai Mubarak, zo da Allah. Da Allah mi ko mun flyer. Aikin banza, mutumin banza, yanzu tun da yanzu ce ka miƙo flyer gaza. Kaga daga yanda za ka ga yana zage zage.
Ɗabi'un ba su dace da wannan.
A kai Mubarak, da Allah ya sauri mi ko mun wannan abar mana kaza. Yau eh, a ba ita nake nufi, waccan nake nufi. Yau ai ina so kai ma ka gane bambanci tsakanin wannan flyer da waccan flyer.
Yana ma ƙara mar ilimi.
Yawa, to sai ka eh wannan ya iya hulɗa da mutane. Ko kuma kawai a zo a ce da shi, to tunda ka ce da kai ƙwararre ne, yanzu da Allah ga wannan gyaran waya kake ko da wannan ya kawo wayarsa gyara, muna so ka tattauna da shi ya za ka yi masa gyara.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Ingausa Podcast, jagoran matasa, wanda muke gayyato masu ruwa da tsaki akan abin da ya shafi koyar da matasa sana'o'in dogaro da kai, daga kan waɗanda suke koyar da su kan sana'o'in da wanda suke kan kula da shi kan shi nagarta da inganci na koyarwar, da kuma su kansu matasan ma da muke koyarwa. Wani sa'in ya zamanto an kira su sun ƙara zaburar da matasan da suke kallon mu daga gida da waje ma. Kuma a yau mun yi babban kamu, dan Allah ya sa mun samu gayyatar ɗaya daga cikin malamanmu wanda muke ji da su a wajen harkar shi kanshi technical skills education ɗin, wato Yusuf Khalil, wanda zan iya cewa duk wanda yake harkar NSQ ko abin da ya shafi quality assurance assessment, to gaskiya zan iya cewa ba ɓoyayye ba ne gaba ɗaya Najeriya da maƙotan ma ƙasashe. Dan zan iya cewa ba zan ja ku da labari ba, zan so Prof a yau mutane sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ranka daɗe, ana ɗan gabatar da kai mu ɗan ji gajeren tarihin ka na 'yan mintuna.
To, sunana Yusuf Adam Khalil, kuma ni mutumin Kano ne. Sannan kuma duka mafi yawan karatuttukan da na yi a Kano na yi, in banda daga can sama. Da na je na yi karatu babba bayan diploma da na yi a Poly ta Kano.
A Kano ɗin a ina aka fara karatu, ranka daɗe?
A School of Technology, Kano State Polytechnic.
To, masha Allah, ni ma na ɗan yi almajiranci a nan.
A nan na yi diploma. Au, ka ce mun ɗan haɗa alumni ke.
Eh, haka.
To daga nan kuma sai na yi higher national diploma a harkar ilimin lantarki a Kaduna Polytechnic. To daga nan kuma na yi waɗansu karatuttukan kamar wani bachelor degree da MEd da MBA a waɗansu wuraren.
Masha Allah.
Yawa, sai kuma dai aka shiga harkar ƙwadago a wurare. Bayan na ɗan yi koyarwa a Kano a Technical College, na shiga kuma hukumar koyar da a hukumar harkokin lantarki ta ƙasa, lokacin tana NEPA har ta koma Power Holding Company, PHCN.
Masha Allah.
To lokacin da ake ta ƙoƙarin privatizing power sector, sai kuma aka kafa wata makaranta. To dama tun da ni na yi harkar malintan makaranta, kuma abu ne da nake sha'awa, sai aka nemi wanda suke da ƙwarewa a harkar ilimin lantarki ko za su yi malanta a can.
koyarwar. Masha Allah.
Na yi applying, sai na koma can inda ake kira Wato makarantar horar da ƙwararru a harkar ilimin lantarki ta Najeriya.
To, masha Allah.
National Power Training Institute of Nigeria, wato Eh.
Shine NAPTIN kenan.
To banda wannan kuma dai ina waɗansu harkoki na harkar consultancy a abubuwan da suka shafi technical education da kuma assessment da verification na harkar competency and skills qualifications da kuma harkar abin da ya shafi digital literacy, kamar yadda na san yana cikin abubuwan da kuke a Hausa.
Masha Allah.
Yawa, to a nan ina tare da wata makaranta da ake kira Open School Initiative. Ita virtual makaranta ce. Ba ta da physical office.
Ita ce wacce aka ce kamar da Abuja aka fara head office ɗinta yake, ko ba ita bace?
Eh, haka ne, ƙwarai kwa. Eh, amma dai mutanen da suke cikinta suna a ko ina tunda virtual ce. Eh, kuma dai muna yin programs irin waɗannan da workshops da conferences da seminars.
Tunda har 'yan sauran ƙasashe ma za su shiga tunda online classes ne.
Eh, akwai wani program da muka yi na baya akan AI. Mun samu wakilcin ƙasashe wajen guda 22 daga ƙasashen Afirka akan AI policy in Africa.
Masha Allah.
Eh, so gaskiya ta yi nisa. Ita ma dai muna tare da ita.
Alhamdulillah. Masha Allah.
Eh, kuma ina hulɗa da waɗansu ma'aikatu da yawa wanda suke hulɗar harkar skills qualification, kamar irin su NBT, wanda su regulators ɗin ne. Ina musu harkar consulting, musamman akan quality assurance managers training da su verifiers training da sauransu, da kuma kamar irin su CPN da ake kira Computer Registration Professional Registration Council of Nigeria.
Masha Allah.
Kamar na cikin membobi na board ɗinsu a harkar external verification da sauransu. To wannan dai a taƙaice shine abin da zan iya faɗa.
To ranka ya daɗe, za mu so, tun da mu a arewacin Najeriya zan iya cewa muna da ɗan tasgaro a arewacin Najeriya wajen baiwa koyon sana'o'in hannu, musamman na fasahar zamani, ba su muhimmanci. Muna da tasgaro a nan. Wani sa'in ma sai ka ga har iyaye ne ba sa ba wa matasa goyon baya wajen su kai su guraren da ake koyarwa, ko kuma in yaron ya tashi ma an ga yana da baiwa a abin, sai ka ga ana neman hantararsa, ko a ce ya fiye karambani, ko ya fiye irin wannan dai abubuwan da ba a ba wa matasa goyon baya, ko kuma ba a ba su career guidance wanda zai dace da wata baiwa da aka gano da suke da ita ta kirkire-kirkire da kere-kere. Sai ga kowa an angiza duk yaran sun tafi academic education, wanda wani zaka ga yana da baiwa academic education ɗin, inda ake bincike-bincike da rubutun zube da karatun zube, amma wani da ka ga yanayinsa ka san abin da ya shafi fasahar zamani ne, ko kirkire-kirkire ko kere-kere.
Shi ya fi dacewa.
Me zaka iya ce mana akan wannan batu?
To gaskiya na farko dai a tsarin ilimi, tun a da can har zuwa yanzu a zamanance, to mafi mahimmanci shine yaro a ɗora shi kan abin da yake da sha'awa a kai. Sha'awa ita ce, wato ka san a wajen masu harkar ilimi suna kiran motivation. Wato abin da zai zabarar da mutum. Shi motivation kala biyu ne. Akwai internal motivation, akwai external. Akwai zaburarwa ta daga ciki, akwai zaburarwa ta waje. Ta ciki shine ya zama mutum ya ji a kankin kansa, ina son kaza, ina sha'awar kaza, shi nake so in yi. To already ya riga ya gamsar da kansa. Kawai dan tunkuɗi kaɗan za ka yi masa kawai ya ci gaba.
Masha Allah.
Shi na waje shine wannan ɗan tunkuɗin.
External ɗin kenan.
Eh, external ɗin shine ɗan tunkuɗin. To in ya zama mutum ba shi da internal, to external ɗin zaka sha wahala kafin ka iya gamsar da shi yin abu. Yanzu kamar bari in baka wani ɗan ƙaramin misali. Tun da can muna kallon wani fim na India wanda ake kiransa abin da The Three Idiots. Ban san ko ka taɓa ganin sa.
Eh, haka. Na ɗan ga wani ɓangare daga cikin shi.
Yau in ka lura a fim ɗin Three Idiots, ai ɗaya daga cikin su akwai wanda shi abin da yake sha'awa harkar hoto, photography. Amma babansa ya ce dole sai ya yi engineer. Ya je makaranta, ya yi ta wahala, ya yi ta wahala, ya yi ta wahala. Ya haɗu da wani abokinsa wanda shi ɗaya ne daga cikin nasu.
Gaskiya ne.
Ya nuna masa, to kai tun daga abin da kake sha'awa kai abin kamar kaza kaza kaza. Kaga ya kasa yin abin da ya kamata engineer. Amma a ƙarshe da ya je suka samu mahaifinsa, suka gamsar da shi cewa ka ƙyale shi abin da yake sha'awa. Mahaifin ya da a ƙarshe ya goyi baya. Sai da ya excelling a harkar photography.
Gaskiya ne.
Ya zama ƙwararre. Amma shi ɗayan da yake shi dama engineering shine abin da yake sha'awa.
Yake sha'awa.
Kaga kirkire kirkire ringa yi.
Da ƙere-ƙere,
Professor ma yana ganin kamar ai shirme yake yi. Amma da ƙarshe sai da ya zo ya shahara, ya zama ya iya harkar kere-keren, kuma ya kafa da sauransu.
Kai da wani babban kamfani, CEO.
Exactly. To wannan shine hakikanin abin da yake faruwa a harkar ilimi. So ba daidai ba ne in yaro ya nuna yana da sha'awa da kuma ya nuna kwarewa ta harkar ko sha'awa ta harkar abubuwa na kere-kere ko taɓe-taɓe ko abin nan, ya kamata a ɗan ake zungurarsa kuma a goyi bayansa kawai.
Gaskiya ne. Kuma ranka daɗe, wani sa'in za ka ga sai iyayen da su kansu ma sun fahimci ya kamata yaro ya koyi sana'ar hannu, saboda ka san yanzu gumu tai gumu.
Da mu yan arewa kowa sai ce sai aikin gwamnati.
Kwarai da gaske.
Sai aka fahimci kuma ya cika aikin gwamnati.
Aikin babu shi.
To sai kaga kuma sai ake tunanin a'a, ai dole yaro sai bayan ya gama digiri sannan za a kai shi ya koyi sana'ar hannu. Wannan ma sai kaga kuma ana ta tataɓurza tsakanin iyayen da yaran akan cewa shi sai dai a nemo su aikin gwamnati, su kuma su ce a'a, yanzu sana'a ya kamata koya. Akwai wani mataki da ya kamata a ce an fara sawa yaro wannan motivation din ma da ya fara jin gamsuwa ko kuma jin dignity of labor din, tun daga wannan matakin shekaru ya kamata a fara nusar da yara a wannan a zamanance, a wannan karnin?
To, ina ganin abu uku ya kamata mu kalla. Na farko, in ka lura a tarihi, a zamanin iyayenmu na da, za ga mutum tun yana yaro, misali babansa magini ne. Za ga tun yana yaro babansa yake ɗaukarsa. Baya iya wasu abubuwa na ƙarfi ko na abin nan, amma za ga uban zai ɗauke shi, shi zai riƙe masa jaka. Baban yana gini, ya ce kai miƙo min kaza ko miƙo min kaza. Tun daga lokacin ake sa masa abin.
Wato wata hikima ce ita ma haka.
Kwarai da gaske, saboda kaga ai tun daga nan ne za ga iyayenmu, sana'ar gidanku dama ita ce kaza.
Ita ce.
Sai ga yaro ya taso yana son wannan sha'awar, yana sha'awar sana'ar, ya fara iyata, ya an fara jansa a jiki, sai ga ya tashi da ita kawai kai tsaye.
To, wato kamar wata makaranta ce ita ma wannan.
Exactly. To kaga mun fara mantawa da wannan ne. Da yake na abu na biyu, ko da yaro yanzu yana makarantar boko, tun yana primary ko secondary, babu laifi a ya zama in ya taso za a sa shi a wani waje da zai ke fara koyon sana'a. Saboda lokacin da za a ce mai yaro ya gama digiri, wai a lokacin zai koyi sana'a, kusan ya makara.
Sana'a.
Yana ji da isa cewa ai ni yanzu digiri ne da ni. Akwai abubuwan da yake ganin kamar ma ya fi ƙarfin su.
Akwai yaron da ya zo nan da mahaifansa, da ƙyar muka shiga tsakani, suna so sai ya shiga, su suka je program ɗin Ingausa a rediyo, suka ɗauko shi wai saboda shi ya yi masters daga Turai. Ya ƙi yadda ya koyi sana'a, da ƙyar aka yadda ya shiga.
To, da kyau. To kaga abin da yasa aka samu wannan matsalar, saboda su iyayen suka makara.
Da ƙyar yadda ya shiga.
Da tun lokacin da yake sakandare misali, da ɗan hankalinsa da ɗan wayansa kuma zai fahimtar abubuwa aka sa shi. Duk yana ɗanye ɗin nan, ko da ya je Turai ya yo digiri, ya yo masters, ya yo PhD, ya dawo, ya san abin da ya fara da. Ba zai zo ya lara akan cewa to shi tunda ni yanzu PhD ne da ni, sai an bani aiki a matsayin darakta. Misali. Da ya ga cewa eh, a tunda wani abubuwa dama na iya, kuma already ya gina sha'awarsa akan, zai zo ya fara ilimin da ya yi a can za su zama masa wani hoɓɓasa, ce to ya zan bunƙasa wannan abu ma in kama kamfani da ya shafi wannan abin.
Wataƙila ma tun yana makarantar duk ilimin da yake yana ƙara danganta shi da abin da ya sani na da a gida, yana tunanin in ya zo ya zai ƙara bunƙasa shi.
Bari baka wani misali wanda wannan zai nuna martaba da kimar Ingausa.
Masha Allah.
Akwai yaran gidana da kuka koyar da su a Ingausa ɗin nan. A ciki akwai Muhammad.
Masha Allah.
Muhammad ya zo ya koya Ingausa tun yana sakandare. Yanzu yana jami'a a BUK, yana electrical engineering.
Masha Allah.
Wani abu da zai baka mamaki da Muhammad shine in na biya masa kuɗin registration ba ruwana da shi.
A'a, duk kunji kunjin kuɗin mota, kuɗin abinci,
Wallahi shi ke kayansa. Kuɗin abincinsa, kuɗin transport, kuɗin baya, bai taɓa tambaya ta ba.
Ko ɗan kuɗin datan nan da zai yi.
Sai da abin ma ice nake tambayar baba sai wai ni Muhammad ya yake ne? Ta ce ita a wai ta ɗauka ya kawai muna magana ni da shi kawai, ina tura mana cewa ni ba ta sai na kira ce kai yaya?
Allah.
Sai ce abba ai ba buƙatar in tambaye ka ne, ina ga akwai yan harkokin da nake, akwai wasu yan graphics design, akwai yan waye, Eh, ina yi kuma ina ɗan samun yan abubuwa sun ishe ni.
su video editing da sauransu. Alhamdulillah. Ah, mun ji daɗin wannan labari, ranka ya
Yawwa, to kaga wannan a ya gwada ma muhimmancin abin, amfaninsa.
Gaskiya ne.
Yanzu a jami'a yake, yanzu kaddara ya gama digirin, zai zauna kawai ya folding arms
Ko wata ya fita Turai ya yi masters ya PhD, in ya dawo ai ba za a yi tataɓurza da shi.
Ba zai zo ya ce ai ni digiri holder ba ne, ni na da PhD, na fi ƙarfin wannan. Already ya riga ya gina sha'awarsa akai. Kuma kafin ya zo Ingausa, dama akwai dan shagon gidana nan yake yan gyare-gyare na abubuwa. To kuma har daga nan ya fara jan kannansa. Yanzu Mubarak da yake wurin kuna, ai tun kafin ya fara Ingausa zungurarsa.
Dama shi ya fara Ikon Allah.
Eh, ya zo nan kuma kuka yi masa shi ma yanzu kaga ya dan fara hawa layi.
Gaskiya ne, alhamdulillah.
To kaga wannan shine, ba za ka ce wai mutum sai ya gama digiri, sai ya gama karatu, sai ya yi waye.
Wato sai a dinga ɗan rarraba kafa ana koyon sana'a.
Ai, wannan ya zama tilas.
Okay, tilas ne ma.
A wannan tilas ne a yanzu. Saboda a da ne misali tun kafin yanzu, ni na san ko a zamanin mu ma, lokacin kafin sanda ne muka yi diploma nan. Na san sanda muna diploma, a shekarar da za mu kare, akwai 'yan kamfanoni da suka zo suna neman ma'aikata. Suka dan fara dan bibiyar mu. Amma yanzu wa zai maka wannan?
Babu.
Kai za ka gama ka zo kana bibiyar neman aikin da ƙyar.
Da ƙyar.
In ka samu kenan fa.
Subhanallah.
Aikin da misali aiki a ce kana koyarwa malamin makaranta. A wancan zamanin gani ake sai bisa larura za ka karɓe shi.
Amma yanzu na san lokacin da akwai wani gwamna a Kano, wallahi yana bayar da abin nan, irin ɗan note ɗin nan, a kai wa kwamishina ya ɗauke ka malamin makaranta.
Subhanallah.
Abin ya kai wannan fa, saboda babu aikin. To amma idan ya zo mutum tun yana karatun yana iya wannan harkokinsa, in ya gama karatun ba zai zauna yana jiran komai ba, zai ci gaba da wannan harkar tasa. In ta bunƙasa ma shi da kansa, yanzu kamar misali kai, ai kaga kai CEO ne. Ba maganar ka nema aiki ba ne. Ma'aikata ne da kai.
Ba da aikin nake yi.
Ba da aikin kake.
Gaskiya
To kaga shi ma da wannan abin sai a ga abin yana tafiya a hankali, sai ya zama ya kafu. Ba maganar ya tafi neman aiki ba ne, yana neman ma'aikata ne.
Kuma kaga ranka daɗe, akan sami wanda daga jami'ar ma har wanda suka yi lecturori ne ma a harkar technology sukan shigo sai su ce mana su abubuwan nan fa duk sun iya su theory. Yanzu sun zo su koyi practical. To in aka zo ajin, sai ga suna gane practical ɗin nan, sai ga sun fi kowa ganewa a ajin.
Saboda ai suna da basis.
Wasu riƙe su ma muke mu ce to kuma mun ɗauke ku aiki.
Yawwa, zo ku mana.
Eh, to ranka daɗe, wato shi kanshi maganar qualification ɗin nan. Wato akan sami waɗanda suke ganin to in sun gama karatun nan sun sami an ba su certificate, to wai ta yaya za a gane kimar abin da suka iya har ya amfane su sama da waɗanda ba su kai su iyawa ba? Ai mana bayani me bambancin qualifications, me kuma amfanin bambanta ƙwarewa da ake yi.
Na'am. To shi ma bari mu kalle shi ta fuskoki uku. Na ɗaya, da mutumin da zaka je misali ka same shi kawai a titi, sai ka ɗauke shi a matsayin magini, sai je ya maka gini. Da wanda misali kawai zaka nema online sai ka gan shi, ai ni ƙwararren magini ne, kaza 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 kaza. Sai ka neme shi, wataƙila ka kira shi a waya sai ya zo. Kai kanka a hankalce, wa kake jin zai fi zaka fi biya?
Ah, wanda na gan shi online an tabbatar min da ƙwarewar shi.
To ai tun daga nan zaka gane ƙwarewa wani abu ce.
Ƙwarai da gaske.
Akwai bambanci tsakanin wanda kawai zaka tsince shi a titi ya maka aiki da kuma wanda za a ce kawai wato yana da wata irin ƙwarewa, ya samu qualification, yana da wani tsari, ya iya marketing kansa, yana da digital presence. In ka neme shi a saman duniya ma zaka samu shi.
To ai Mutanen mu sai su ce tsada ce da irin waɗannan, ranka daɗe.
Amma abin da ya kamata ka gane, banda kuma tsadar, ai ƙwarewar yanda za yanzu misali ka samu wani mutum ya zo ya maka installing solar, misali bayan wata ɗaya ta fara samun matsala. Wataƙila saboda rashin ƙwarewa, cable ɗin da ya saka ma ba zai iya ɗaukar loading gidan Wataƙila ma bai iya ma load estimate na gidan ba.
Size ɗinsa bai kai ba haka.
Ya zo ya ce ka saka battery na capacity kaza, bayan kuma ba zai ɗaukar loading gidanka ba. Kai da kanka za ka gani. So da a ce ka ɗauko wani
In an yi rashin sa'a ma haɗa ma gobara.
Good. To kaga ba za ka haɗa shi ɗaya da wanda ka ɗauko Ba zai yiwu ba.
Dama Hausawa sun ce araha ba ta ado.
Yayi lissafi, yayi lissafi, ya ce to gaskiya loading gidanka kaza ne, kana buƙatan batiri kaza da waye kaza. Yanzu bari in baka misali. Lokacin da ina ginin gidana, akwai wani ɗan uwana architect ne. Shi ya fara zuwa yana dubawa. In ya zo sai ya ce min, kai, ina wannan abu gaskiya ba haka ya kamata ba, saboda foreman ɗin wajen bai yi karatu ba. Ya haka lokaci lokaci yakan zo ya duba. Lokacin da ana foundation, shi ya zo ya ce min, a gaskiya ba za a yi foundation haka ba, ga yanda za a yi shi. Ya bani wahala, sai da na kashe wajen miliyan 1 a lokacin, kamar shekara 15 Akan foundation ɗin kawai.
Akan gyare-gyaren da za a yi. Subhanallah.
Na ci wahala. Amma daga baya sai na gane hikimar, waje ne wanda yake mai ruwa. Da a ce ɗan abu gijari gijari
Da an so aljihu aka wuce wannan gurin.
Yawwa, ba yanda za a ji daɗin zaman gidan. Amma yanzu sai kaga abin ya bayyana, kaga ba ɗaya ba ne.
Da zai ta yin wannan rumar da ake cewa ta tsotso ruwa daga ƙasa.
Ashe ka gane.
Gida ya ta wani irin.
So abin da ƙwararre zai maka daban da wanda ba ƙwararre ba. Eh, gaskiya ya fi tsada, of course, amma kai ma sai ka fi jin daɗin sa. Yanzu wancan misalin da muka bayar na sola, bayan wata 2 3 ya fara baka matsala. Da a ce an haɗa maka sola ka shekara wajen 5 kana mora kayanka.
Ko uhun bata ce ba.
Eh, watakila ko taɓa hawa ma irin kaɗan karkaɗe wannan korar da waye da ake cewa ita ce Yawa, eh, ba kama damu da shi ba.
Saboda an sa isasshen fanal.
Yaushe za ka haɗa?
Gaskiya ne.
Wancan da ya fara gyara, kuɗin da zai zo ya kashe a gyare-gyaren sai sun ninka abin da wancan ya kashe akan ƙwararre wanda ya san me yake.
Gaskiya ne.
So kaga ba ɗaya ba ne. Sannan wani abu guda shine, akwai kamfanoni na ƙasashen duniya waɗanda yanzu suka zo neman ma'aikaci, babu ruwansu da ka shekara 30 kana wannan aiki. Wace shaida ce take nuna ƙwarewarka? Zuwa wanda suke nema kenan. Yanzu misali irin su Bega, idan suka zo sai gwamnati ta ba su aiki, sai suna neman irin ma'aikata wanda za su riƙe musu 'yan wurare. Ba kai saka zo ka same su misali, ai ranka ya daɗe, ni Shekara ta 30 ina harka kaza, da Allah ni ma ina so muku aiki.
Shekara ta 30 ina.
Su ce, to ina shaida?
Ba ka da wannan shaidar, ba ruwansu.
To ranka dai, ko shi yasa aka ce ko mu ma namu na gidan, kamar Aliko Dangote da ya buɗe refinery, sai aka ce yawanci Indiyawa ne.
Exactly, da Jamusawa.
Da Jamusawa.
Sai zo su ce ai mu ba mu da ƙwararrun.
To, saboda rashin ko kana da ƙwararren sai ya nuna alama. Za mu je hutun rabin lokaci, wanda idan muka dawo za mu ƙara tattaunawa akan shi kan shi certificate ɗin kala-kala ne, da wanda ake recognizing a Najeriya da wanda ma kowace ƙasa kaje, kamar irin nasu NSQ, National Skill Qualification.
Babu shaida.
Za mu kutsa ciki domin mu sami ilimi da zai amfani masu kallonmu da sauraron mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Babban abin jan hankali a nan shine yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Ingausa Hub a aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa, sannan tsarin na kowa da kowa ne, ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga Jalla Buwayi.
Ingausa.
Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa.
Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Ingausa.
Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
Ingausa.
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Ko ba turanci, zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa.
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Ingausa.
Ka wadata ka ƙyale wan haka mai fahari da tuli na takardunsa.
Haske daga Allah ya bullo.
Masu kallonmu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, wanda kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun zo wata gaba wacce ya kamata a ce mu dan huta kafin a kutsa cikinta, saboda wani abu ne mai amfani sosai wanda ya kamata a ce musamman matasa wanda suke koyon sana'o'in dogaro da kai san me bambancin ƙwarewa kala-kala ce, shaidar ƙwarewar ma kala-kala ce, kamar yadda Prof ya fara nuna mana cewa akwai kamfanonuwan da ma ba za su ɗauke ka ba sai sun ga wace irin shaida ce da kai, saboda shaidar ma ba kowace suke karɓa ba. Prof, za mu so mu ji ita wannan ƙwarewa ta National Skill Qualification me take nufi ne?
To, abin da take nufi shine wato wani tsari ne da yake ba da shaida na ilimi da ƙwarewa da tarbiyya da aka ba mutum akan ɓangaren da ya ƙware. Kuma tana la'akari da matsayi da mataki na ƙwarewa taka. Sai ta baka certificate ɗin. A lokaci guda kuma, tunda mun zo zamanin da ana karatu na jami'o'i, a yi digiri da digirgir da digirin Digirgir, yawa a dire.
Da digiri.
To sai ya zama waɗansu masu sana'o'i suna jin kamar ai su kaskantattu ne, na ƙasa ne, an bar su a baya, ba su da abin nan.
An bar su a baya.
To wannan ƙwarewar za ta baka mataki na ilimin da za a ce ai wannan matakin ma daidai yake da digiri, wannan daidai yake da masters, wannan daidai yake ma da PhD. So a bisa wannan tsarin wannan yake kamar yanzu misali, shine National Nigerian Skills Qualification Framework, NSQF.
Shine National Skill Qualification Framework din kenan. Nigerian Skill Qualification Framework. Na'am.
To ka kamar a Najeriya level guda takwas ne. Akwai level na farko, level 1, wanda za a ce kamar entry ne kawai, wato matakin farko.
Wato kafin mu wuce nan, ranka daɗe.
Na'am.
Shi me bambancin National Skill Qualification Framework da Nigerian Skills Qualification Framework?
To, idan ka ce National Skills Qualification Framework, zai iya zama na kowace ƙasa.
Me bambancin su? Na kowace ƙasa.
Is generic.
To, in aka adapting ne.
In yawa kamar na Najeriya da framework ɗinsu zai ce to wannan Nigerian framework.
Nigerian Framework ne. To.
To National Skills Qualification Framework, in kana magana in a generic term.
Na'am, tunda kowace ƙasa tana da nata.
kowace ƙasa tana da nata. Amma ita Najeriya nata shine Nigerian Skills Qualification Framework. Kuma dukkaninsu ana tsara su ne bisa yanayi iri guda. Sai dai kowace ƙasa matakan da take ɗauka da levels ɗinta suna iya bambanta. Idan ka je wata ƙasar misali da wannan certificate ɗin, zaka iya aiki. Amma abin da za su yi shine za su auna irin framework na ƙasar ka da framework na ƙasar su. Su ga level ɗin certificate ɗinka daidai yake da level ɗin wani certificate a tasu ƙasa.
Za a iya samun bambancin level ɗin kenan.
Za a iya samun bambanci. Misali, kana da level 3 a Najeriya. In ka je kamar misali Benin, sai su ga ai wannan a Benin wajen level 4 ne ma.
Wataƙila idan ka je UK su ce wannan equivalent to level 2 ne a wajenmu. To tsarin biyan da za a yi maka shine zai dace da irin wannan level.
Wato kaga dai ai ranka daɗe ya ba da hanyar da za a gane bambancin kowace ƙasa da ƙwarewarta da kuma irin biyan da za a yi wa.
Kwarai da
To zai zama to duk duniya in mutum ya je za a karɓi wannan certificate ɗin kenan.
Sosai kuwa, ai is international, is global. Yanzu idan misali kai plumbing misali, ya zama kana da certificate na NSQ level 5 a Nigeria, to za a baka albashi kusan wato daidai da na mai diploma ko NCE a misali. To idan ka je misali Germany, a Nigeria framework ɗinmu iya level 9 ne. Wataƙila idan ka je UK suna da level har zuwa 11 ko 12. So kaga ba lalle level 5 a Nigeria A UK ba.
ya zama shine level 5 a can.
Wataƙila nasu in suka duba sai su ga eh, wannan daidai yake kamar da level 4 a wajenmu ko level 3. However, amma in ka lura za ka ga payment ɗin da za a yi maka a can still zai wahala ka ga yana ƙasa da payment ɗin da za ka samu a Nigeria.
Nake a nan.
Descriptors ɗin wato wanda suke fayyace Exactly.
Tunda yana ƙara dacewa da kuma matakin girman economy ɗinsu, tattalin arzikinsu.
Economy na ƙasa. Kwarai da gaske. To amma dai muhimmin abin shine idan kana da certificate a wata ƙasa zai iya aiki a kowace ƙasa. Eh, kamar digiri ne.
Yanzu duk ɗalibanmu da suka samu wannan NSQ ɗin, inda tafiya ta kama su zuwa America ko hijira zuwa Saudiya ko China.
Kwarai kuwa, za su yi aiki da shi a America. Za su yi aiki da shi a can sosai. Mun samu yanayi da dama na wayansu mutane 'yan Najeriya da suka yi waɗannan qualifications ɗin, suka je wayancan ƙasashe, sai su nemi aiki a can.
Masha Allah.
Nan sai a ringa rubuto mana ana so a verify certificate ɗin. Wane wane ya zo wajen mu yana son aiki kaza kaza kaza, kamar misali in ka tambayi NBT za su gaya maka wannan labaran da yawa, ko NABTEB wanda suke awarding bodies ko su CPN.
Gaskiya ne.
Sai a rubuto masa ce da Allah wannan yayi claiming cewa ai yana da certificate kaza kaza, kuma ku kuka bashi akan NSQ, gaske ne?
Gaskiya ne.
Kana rubuta musu ka tabbatar.
Ya samu aiki.
Ya samu aiki.
Allah.
Sai da ƙarshe kuma akwai shaidar daki da yawa wanda suka ringa kiran mu suna gaya mana, "Ashe wannan abin haka yake? Muna gaya mana muna ganin kaman ba haka ba ne. Yanzu ni ina ƙasa kaza, amma yanzu na samu aiki da waje kaza, Abinda ake biya na dala kaza ko euro kaza."
Allah. Rayuwa ta canja.
Kwarai da
Saboda wannan abin da bai taɓa zaton zai canza rayuwar shi haka ba.
Kwarai da gaske.
Ko mu ma anan locally mukan samu, ranka daɗe, wasu kamfanoni har su jami'o'i ma, private universities ɗin nan, za ka ga sun ga wani yaro ya zo garin gyaran network ɗinsu ko wani CCTV kyamarar su ko gyaran solar su, sai su ga za su ɗauke shi aiki. Sai su bugo mana waya su ce ya kawo musu certificate, ya ce Ingausa ya gama.
Yawwa, gaske ne.
Eh, gaske ne, kuma suna neman yana da ladabi da biyayya da sauransu. Duk aka nuna musu wannan shaidar, sai ka je sun ɗauki yaro aiki.
Suna neman shaida.
To kuma sai Allah ya taimake mu ma muka faɗo, aka yi mana assessment, aka yi accreditation na NSQ ɗin nan. To muna daidai gabar da zan iya cewa mun yaye matasa ba su wuce 15 da farko ba. To amma yanzu da yake gwamnati ta shigo da maganar TVET da sauransu, tun kafin TVET ma akwai IGF da muka fara yi na World Bank ɗin nan.
TVET.
So kaga yanzu muna da yaran da suka karɓi certificate ɗin nan sun kai wajen mutum 200. Alhamdulillah. So su kuma in nan yaran, al'umma, dan iya cewa tunda al'umma mu yanzu abin ya zo musu, musamman mu arewacin Najeriya. So wanne shawarar za a ba wa kamfanonuwa wanda suke da buƙatar wanda ya kai ƙwarewar da ko ina ya je, kamar yawan wanda sun zo an gogar da su, an ba certificate ɗin nan, wanne ci gaba sauran kamfanonuwa za su samu in sun ɗauki wa'annan yaran aikin ba su ɗauki na ƙasa da su a ƙwarewa ba?
Na'am. To kaga na farko, su irin waɗannan training ɗin da ake ba su, ana gina shi ne akan wato waɗansu ma'aunai. Yana da ma'auni. Ma'aunin da ake kira standard. Shi standard ɗin kuma center da ta yi training yaran ba ita take zauna ta tsara shi ba.
To haka.
Ba kamar tsarin traditional learning ba ne kawai da makaranta za ta zauna ta ce ta tsara curriculum. Ko kuma watakila ko da ma ƙasa ce za ta tsara curriculum ɗin, kawai academics ake tarawa su zauna su ce to ai kaza kaza za a koyar, shi kenan sai a baka diploma. Shi standard ɗin industry ɗin ne suke producing ɗinsa.
Gaskiya ne.
Ƙwararru a cikin harkokin ayyukan masu kamfanoni, masu wannan sana'o'i, ƙwararru a ciki, masu ilimi a ciki.
Gaskiya ne.
Ake tattarowa.
Mu ma daga Ingausa an sha gayyata mu daga NBT a ce mu ma mu zo mu ta ba da tamu gudunmuwar. Amma ba a yadda mu zauna Ingausa mu rufe ɗaki mu haɗa NOS ɗin ba.
Kawai ku tsara naku.
Sai dai mu zo mu faɗi namu gudunmuwar da za mu Haka.
Sai a haɗa da shi. To kaga duka ana tara standard ɗin ne bisa buƙatar industry ɗin. To idan a matsayinka na kana da kamfani a wannan industry ɗin, ka zo ka ɗauki wannan ma'aikatan, to an yi training ɗinsu ne akan buƙatar ka.
Baka buƙatan ka sake musu training.
An duba buƙatar ka a zamanance ta yanzu.
Eh, ƙwarai.
Current.
Aka kafa standard ɗin. So kaga kawai zaka sa su ne su fara yi maka aiki. In ka ɗauko wani wanda yake ƙasa da wannan, to watakila sai ka samu wasu gaps. Ko da ya iya aikin, sai ga watakila bai iya hulɗa da mutane ba. Watakila bai iya magana yadda zai tattauna da clients ba.
Shi ko duk a NSQ ɗin nan akwai su.
Akwai Communication, teamwork, and health and safety.
su communications. teamwork da sauransu.
Kuma watakila ma shi dai ya iya aikin tunda a titi ya koya, ko kuma kawai a shago a gari, bai iya amfani da yanda ake sa safar hannu, inda ya kamata a sa ta.
Safety gears ɗin nan.
Yawwa, akwai inda ya kamata a sa gilashi wanda zai ba da kariya ga ido, amma bai sani ba. Shi kuma da an yi training
In ma ya sani bai in ma ya sani, bai san muhimmancin su ba.
Bai damu da su ba. Sannan watakila ka sa shi a cikin mutane, ba shi kaɗai zai aiki ba, zai aiki da wayansu mutane guda biyar.
An ba shi team.
An ba shi team. Ya zai yi aiki da wa'annan team ɗin, watakila duk bai sani Amma a wannan standard ɗin duk an koyar da wannan.
bai sani ba.
So kaga baka bukatun ka bashi wannan training ɗin, sai dai ka ringa bashi training, wato na kamar abin da za a ce refresher. Daga lokaci zuwa lokaci a ringa yi masa dan tuntuntuni cewa to kar fa ka manta da kazan nan da ka iya, kar ka manta da kaza yana da hadari kaza kamar kaza, kai ƙoƙari ka kiyaye abubuwa kaza. Kaga tuntuntuni kawai yake buƙatar ka ringa masa. To gaskiya wannan shine bambancin. So kar ka kalli cewa watakila za a ce yanzu yana da misali level 6, dole ka bashi albashi daidai da mai digiri. To idan ka kalli fa'idar da zaka samu, ta fi ka ɗauko mai digirin ka bashi aiki.
Gaskiya ne.
Saboda shi mai digirin ba shi da wa'annan ƙwarewar mafi yawa a aikace.
Saboda shi wata duk theory din ya sani.
Theories ɗin ya Exactly.
Gaskiya ne.
Tun da kanka ka faɗa a nan cewa akwai masu digirin da suke zuwa nan
Har da PhD.
Da ma malaman su.
Har da PhD, lecturers masu PhD.
Kuma ni Na yi hulɗa da wa'yansu malamai kuma na je wasu conferences a duniya inda na haɗu da mutane ƙwararru daga jami'o'i da sauransu. Amma in kana maganar wani abin, sai ga kawai suna kallon ka.
Allahu akbar.
Yanda su kuma wani lokaci in suna maganar wani abin, za ka ɗauka Eh, kamar su suka kera abin.
Abin da ya shafi research ko wani abu. Wanda ko akwai ɓangaren da ya fi ƙwarewa.
Amma kana kawo abin, sai ga ashe ma practically ba su ma taɓa ganin sa ba, barantana su yi aiki da shi.
Gaskiya ne.
To kaga da akwai wannan gaps ɗin. To shi wannan qualification ɗin yana toshe wannan gaps ɗin. Wannan kafofi na gaps.
To kuma ranka daɗe, garin shi wannan security su industry ɗin suke da shi, mun su ɗauke su ko factories suka ɗauke su aiki, wannan amnu ne da su cewa to in yaron yayi ba daidai ba ko yayi laifi, ta yaya za su yi wato amfani da wannan damar da suke ta ya zo ta center kuma daga wani awarding body aka bayar? Akwai da za a ɗau mataki in ya wani laifi ko kuma ya nuna rashin ƙwarewa, ana so a yi kai ƙararsa, ya za a yi? An ɗauko mutum mai NSQ level 6, an ce yana da wata dama sama da wanda ba shi da wannan. To kuma aka ga akwai wani ƙorafi da ake da shi, ta yaya za a bi a ce ko a ƙwace certificate ɗin ko a ja kunnen shi? Wace hanyar za su bi?
To na farko dai kaga shi program ɗin yana da regulator wanda shine total overseer, shi yake kallon komai. Sannan ƙarƙashin regulators ɗin akwai awarding bodies. So awarding bodies su ne wanda za su ba da certificate ɗin. Idan kana so ka
Kamar mu yanzu Ingausa ba mu muke ba da certificate ɗin ba.
Ba ku ke bayarwa.
Sai awarding body ya turo mana. Sai dai ko daga bayan certificate ne ma za ka ga cewa a center Ingausa yi. Amma a gaban shi za ka ga cewa ba logon Ingausa ma.
To saboda tabbatar da ingancinsa, ba a so a ce kai ka tsara, kai training, ka ba da certificate, Wa yake checkmating?
Duk kai kaɗai.
Ba zai yiwu ba.
Akwai bias.
To sai ya zama akwai awarding body, su ne masu ba da certificate. Idan ni awarding body ne, babu yanda za a yi ka zo kai training yara a Ingausa, zo in ɗauki certificate in ba su. Sai na zo na auna su, na gwada su. Gwaji na ya tabbatar min cewa eh, sun cancanci certificate ɗin nan. Saboda me ake kalla? Idan aka ɗauke su aiki, suka zo suka yi ba daidai ba, suka yi barna, farko abin da za a kalla shine wa ya ba su certificate. Ce kai, awarding body X ne. Kai, wannan awarding body X na ashe ba su ma san me suke yi ba. Kaga certification ɗin nan ya rasa abin da Bature ke kira integrity. Kimar da ake so ya zama yana da ita babu ita.
Bai kai ba.
Idan wannan ma'aikatar ta ɗauki wannan ma'aikacin, ya zo aka samu matsala da shi, nan gaba idan suka zo interview neman ma'aikaci, watakila suka ga mai certificate irin na wancan awarding body, ba lalle su ɗauke shi ba, saboda wancan ya riga ya bada wata mummunar shaida. Sannan a lokaci guda, banda shi awarding body, su ba su isa su ba da training ɗin ba, sai dai su ba da certificate na training centers.
Wato su wancan awarding body ɗin an taɓo su, an kai musu ƙorafi, su kuma sai su nemo training centers ɗin.
Yawa, wace center ce ta ba da training ɗin nan. Sannan su a kankin kansu za su fara kwankwasa kansu. External verifier da ya je verifying wannan abin, ya ce eh, center nan ta ba da training da ya kamata.
Wato shi kanshi yana ruwa.
Eh, ƙwarai kwa, kayan aikin da ya kamata kwa. Kuma gaba ɗaya kowane ɗalibi yana da folder.
Akwai wanda ya assess, wanda ya koyar da shi. Akwai center da ta koyar da shi. Akwai wanda ya assessing ɗinsa. Akwai wanda ya verifying ɗinsa a center.
Kowa da sa hannun shi a ciki.
Sosai kuwa. Akwai kuma wanda ya verifying ɗinsa daga awarding body. To kaga duk gabaki ɗayansu ya gwada ba sai abin da ya kamata ba. Sun shiga ruwa.
Wato kaga wannan abin da masu ɗaukan aiki suke tsoron kar yaro ya zo ya musu wata kwabar ko ya wani rashin gaskiya ko kuma a sami rashin riƙe amana. Duk an bi ta wannan an kiyaye.
Sosai kuwa, An kiyaye waɗannan saboda abin zai shafi jama'a da yawa.
Na'am, ko shi yasa wayancan 'yan ƙasashen wajen in suka zo sai kin ɗaukan kowa aiki sai mai wannan.
Yawa, kaga wannan shi akwai tabbaci. In ka samu matsala da shi, ka san da gina matsalar take. Sai a ji a gyaro ta daga can. Shi yasa za ga wayansu ma'aikatan sun zo sai su ringa ɗaukan wayansu ma'aikata daga 'yan Benin, 'yan Togo, saboda suna da certificate. Najeriya ba su da certificate.
Au, ba haka kawai ake ɗaukan 'yan Togo nan da muke ganin babban wani site da ake construction.
Ba haka.
Sai ga an ɗauke su suke POP. Na ta kawai in sun zo sun ce daga Togo suke kawai.
A ina, su suna da shaida da take gwada Kwarai da gaske.
Da shaida suke zuwa kenan.
Shi yasa dole mu ma a Najeriya muka bi wannan tsarin. In kana so ka zo da wannan shaida, eh, kana da kwarewa. Yi. Kuma ko da a ce misali mutane ba zai yi su zama ɗaya ba, za ka iya cire mutane duka ka ba certificate. Yayin da aka samu misali mutum tara suka yi abin arziki, sai aka samu matsala da mutum ɗaya.
Za a iya samun bara gurbi ɗaya.
Ai ka san ba za ka iya judging wannan center da wannan mutum ɗaya ba.
A ce gaba ɗaya gurin nan haka Gaskiya ne.
Amma dai akalla wannan mutum ɗayan idan kai reporting, zai sa da center da awarding body Okay, to ya kamata a yi making adjustment na wa'annan.
Kowa ya farka.
Sannan fa idan mutum fa ya je barnar da ake ganin ma wannan bai ma cancanci ya ci gaba da practicing ba. Kamar yadda misali ake a likitanci.
Haka, a ƙwace.
Za a iya ƙwace lasisin ka.
Shikenan, yayi asarar wannan certificate din.
Sai dai ka je ka sake yin training din kuma a sake Kwarai da gaske.
Ka ƙaro tun daga farko.
Amma wannan dai sai a ce to an riga an janye shi. Saboda kwarewar taka ya gwada cewa yanzu babu ma ita kenan.
Kar ka je ka cutar da mutane, ko ka je in sola ka koya, ka je ka yi ta haɗa mutane gobara.
Kwarai da gaske.
Tun daga yanayi ana ta samun gobara a kasuwanni da sauransu. Kuma yawanci za ga ana engage, ana shigo da waɗanda ba su kware ɗin nan ba, garin neman araha ɗin nan da muka tattauna.
Eh, to sannan kuma akwai wata dama. Yanzu misali mutumin da ya wajen shekara 10, 20, 30 yana harkar sana'a, amma bai da wata shaida da ke nuna yana da wannan kwarewa. Sai a ringa ganin kawai ai shi ba kowa ba ne, ba komai ba ne. To zai fa iya zuwa wata assessment center. Ya ce ko ni fa ina da kwarewa ta kaza kaza kaza, amma ba ni da wata shaida, da Allah ina so ku min gwaji ku bani certificate. Ba sai an masa training ba.
Shine kuke cewa recognition of prior learning.
Recognition of prior learning. Yana da wata kwarewa tun da wanda ba sai an masa training ba. Sai a zo a gwada shi. Don an gwada, ɗayan biyu za a samu. Ko dai ya zama akwai gap, eh, kwarewar da akwai ta, amma akwai inda ake so a yi ciko. Wataƙila baka bibiyan dokoki na security, health da safety. Wataƙila harkar communication ɗinka, yadda kake tattaunawa da jama'a, har yanzu bai cika yadda ake buƙata ba. Yanda kake aiki da hulɗa da mutane, har yanzu akwai matsala, personal interpersonal skills ko intrapersonal skills, ya kamata a gyara maka wa'annan abubuwa. Sai a ce to shikenan, da Allah ka je center kaza a baka training na wannan bangarori, misali na sati ɗaya. In ka gama zo a sake gwaji. Ce kai, ai wannan kwarewar taka fa ta kai, yanzu gaskiya ka cancanci a baka certificate na level 6 misali, daidai da mai digiri.
To ranka daɗe, ba ma waɗanda ba su taɓa shiga ajin ba. Ko mu yanzu a Engausa wanda muka ba su kamar basic certificate na Engausa. Akwai wanda sun yi shekara wajen 5 zuwa 6 da gamawa. Kuma sun je, wasu ma sun buɗe kamfani, suna da yaran da suke da muna da wanda yana kai yara sun kai 40 sites.
suna aiki.
To yanzu wannan in ya zo, yana da damar da shi ma zai amfana da wancan recognition of prior learning din mai sauri ya a nuna kwarewarsa da ta kai wacce sama da wanda ya fara koya.
Sosai. Sosai ma kuwa. Kaga na farko dai akwai harkar cost. Maimakon sai ya kashe kuɗi a sake training nasa, already yana da training kuma ya je ya yi practicing, yana da aiki. Kawai sai ku masa based on recognition of prior learning, ku je a auna shi, a gwada shi, a ga level ɗin da ya dace da shi, a bashi certificate. Magana Kwarai da
Wannan daidai level ɗin da ko da ya lullunka wancan kwarewar, za a ba shi level ɗin da yake nuna yanzu ga
Level ɗin da ya dace da daidai kwarewarsa na wannan lokacin.
da shi a wannan lokacin.
Kamar yadda misali idan na zo, ko da ma na yi NSQ, sai aka bani level 3, sai na je na practicing tsawon shekara 5, zan iya sake dawowa in ce to yanzu ni ba training nake so a bani na level 5 ba, so nake a auna ne dan practicing din da na yi da basics din da na samu da aka bani level 3, ina ganin na kai a bani level 5 yanzu, da aka auna ne a bani Eh,
A auna ne a gani.
Sai ya ake aunin?
Wato awon, wato awo ne na ƙwarewarka. Na farko za a auna iliminka. Auna ilimi ana yin sa ta hanyoyi. Kamar yadda ake misali, za a iya zama da ka yi maka tambayoyi. To, ka ce ka san yadda ake tsarin gini, yadda ake jera bulillika. To, in aka zo jera bulillika, wani ƙa'idoji da dokoki za a bi a jera? Ce eh, ai a tsarin jera bulillika dole ne sai an auna, an yi waye, a ɗauko tape, a yi kaza, a yi wane ne, a yi amfani da level spirit, a yi kaza kaza kaza. Ce okay, eh, to shikenan. To yanzu wani irin abubuwa ne ake amfani da su idan ana so a yi wannan aiki? To za a yi maka tambayoyi dai na ilimi. Me yasa ake yin kaza? Wani dalili ne behind kaza da sauransu. Aga eh, wannan ka san abu. To wani lokaci sanin abu daban, Iya shi kuma daban aikace.
iya shi kuma daban.
Kamar yanzu misali, misalin da na saba bayarwa. Idan misali ka samu mutum mai ƙwaƙwalwa, sai ya zauna yana kallon mai tukin keke. In ka zauna da shi zai yi maka bayanin yadda ake tuka keke. Amma ka bashi keken ya tuka, ba zai iya ba.
Gaskiya ne.
To sai kuma a zo a ce to shikenan, tunda kana da'awar kayi yawan, zo nan, ga wannan aikin muna so ka yi shi. Ka ce kai ƙwararren electrician ne ko?
To yi.
Dama Allah ya sa daraktan mu, manajan mu na MD din mu na Ingausa, CEO ya gama gidansa. Zo kai mana wayarin gidan. Sai ya zo ya wayarin gidan, sai a samu akwai wanda yake ƙwararre shi kuma wanda aka bashi training na yanda yake auna ƙwarewa. Sai ya zo ya zauna yana kallon sa duk yanda yake komai, yana kallo, yana jotting duk yanda yake abubuwa. Eh, to kuma idan ya gama jotting, sai ya zo akwai standard ɗin da ake amfani da ita wanda na faɗa a baya, wanda shine magwaji, ma'auni.
Shine National Occupational Standard.
Yawwa, ƙwarai kwa. Sai ya zauna, abin da ya ga wancan mutumin ya aiwatar, sai ya auna da standard ɗin nan, ya dace da yanda aka ce haka ake yin abin. Da ya ga ya dace, ce eh, gaskiya wannan yana da ƙwarewa.
Ya kai a bashi.
Ya kai a bashi.
Girman level kaza.
To kaga wannan kuma ma'auni ne na ɓangaren ƙwarewarsa a aikace. Ba na ilimi wancan.
Ba kiransa aka yi a koya mishi ba.
Yawwa.
Yanzu auna shi ake yi.
Ƙwarai kuwa. Ɓangare na uku kuma, sai a sake auna kuma to ya yanayin ɗabi'arsa take. Dan ka san wani lokaci zaka iya samun mutumin da yana da ilimi kuma ya iya abin, amma bai da ɗabi'a. Sai ka ɗauko shi aiki, sai ya zo ya zagi MD ma'aikatar.
Kamar dai irin masu yawanci da ake samu masu ɗinki a unguwa, daga mutum ya ƙware a ɗinki, amma kuma ana gudun kawo masa.
Ba zai karɓe Exactly, saboda baya ya ce zai maka aiki bayan kwana 3, amma bayan wata ɗaya ma kana bin sa.
Duk rashin wannan ɗabi'un ne da suka dace.
A ƙarshe ma sai a zo a ce yadin ya ɓata.
Akwai wani mai ɗinki na da na bashi yau shekara 8, har yanzu bai gama ba.
To ai ni da ƙarshe ma sai da ya confess ya ce kayan gaskiya fa sun ɓata.
To an ya iya confess ranka.
To amma ka san babu su. To kaga akwai wannan ma, sai a zo a ce to shikenan, sai a zo a saka ka cikin jama'a, ce to yi aiki cikin wayannan. Sai a ringa kallon ya kake hulɗa da su. Misali, kai kai Mubarak, zo da Allah. Da Allah miƙo min flyer. Aikin banza, mutumin banza, yanzu tun da yanzu ce ka miƙo min flyer gaza. Kaga daga yanda za ka ga yana zage zage.
Ɗabi'un ba su dace da wannan.
A kai Mubarak, da Allah ya sauri miƙo min wannan abar mana kaza. Yau eh, a ba ita nake nufi, waccan nake nufi. Yau ai ina so kai ma ka gane bambanci tsakanin wannan flyer da waccan flyer.
Yana ma ƙara mar ilimi.
Yawwa, to sai ka eh, wannan ya iya hulɗa da mutane. Ko kuma kawai a zo a ce da shi to tunda ka ce da kai ƙwararre ne, yanzu da Allah ga wannan gyaran waya kake ko da wannan ya kawo wayarsa gyara, muna so ka tattauna da shi, ya za ka yi masa gyara? Sai mu zauna muna kallon ka.
Akwai wani abu da 'yan China suke da shi, da yake na taɓa aiki da kamfanin 'yan China na ZTE Corporation. Sai suke nusar da ni, duk da sun lura cewa akwai wasu matsaloli da ma'aikatan Najeriya suke da shi. In aka zo aiki, time ɗin aiki fa, hours na aiki, lokacin aiki, amma surutu matasa suke dan musun bal, musun siyasa, musun sauransu. To sun kira ni ne saboda sun gani ba na shiga wannan musun, ina aiki na.
Kana da
Sai suke nuna min cewa to kar fa in shiga cikin wa'ancan. Ina samun wani recognition ne da wani girma da suke ban saboda ba na irin waɗannan ɗabi'un. Ko dai su ne ɗabi'un attitude ɗin da ake magana.
Suna daga ciki. Ko da za ka yi maganar ma, a ga wace irin magana za ka yi. Ta yaya za ka yi maganar? Akwai girmamawa a ciki? Kana sa baki a abin da ya dace?
Ya dace?
Ko kawai surutan banza kake yi?
Wanda ba su dace da wannan aikin ba.
Kana aiki da mutane, kana ba kowa haƙƙinsa? Aikin da ya kamata a ce ko biyu za ku yi, kana da haɗama kawai da za ka janye shi ka ce kai kaɗai za ka yi?
Gaskiya ne.
Ko a'a, kana jan kowa a jika? An kawo maka wani an ce shi ma ka riƙa koya masa aiki. Kana yi masa mugunta ne baka so ya koya?
Sai ya koya?
Ko a'a, kana sakan masa lalle ya koya ɗin? Duk waɗannan ɗabi'un to na daga cikin abin da za a auna.
Sai a zo kawai a ɗauki client a haɗa ka da shi, ce, "Da Allah ga wannan ya zo kawo gyaran waya, da Allah muna so ka je ka tattauna da shi." Daga yanda ka tattauna da shi a gane. Ehe, kai ka ce ka ga to wai wannan waya taka me ya same ta ne? Sai kuma ya ɗauki waya, kai ga client yana magana, shi kuma
yana waya kuma yana sauraron ka.
To kaga akwai akwai ruɗuwa cikin, za a samu natija.
Ba za a samu hanya Natija ba.
Ah, to kai ka ce fa ƙwararre ne fa, ya muka kama kuma kana wannan? To kaga akwai gap. Sai a ce to sai ya je an masa training ya cike wannan gap ɗin, sannan a sake auna shi, sannan a bashi certificate. To kaga akwai matakai iri.
Wato an auna knowledge, skills da attitude.
Attitude, ƙwarai.
Sannan sai a baka shaidar to an yi da ka kware.
Don kawai a Ka ƙware.
Ba za a auna iya skill kawai idan ka ce shekarar ka 5 yanzu kana practice ka wuce wancan level din.
Ina, ba zai
Sai a auna iya skill kawai a ce ai an taɓa yin attitude.
Yawwa, ba zai yi ba. Competence ya haɗa wannan guda uku ne. Dole sai kana da ilimin, ka iya shi a aikace, kuma kana da ɗabi'ar da ta dace da aiwatar da aiki. In ka rasa ɗaya daga ciki, to baka da ƙwarewa.
Masha Allah. Za mu je hutu rabin lokaci, wanda idan muka dawo za mu ƙara nutsawa domin mu samu mu karkale, don gaskiya in za mu kwana a nan, ina ganin Prof zai ta kwaso mana wannan ilimai. Za mu samu lokacin da za mu ƙara dajiya sosai, amma za mu je hutu rabin lokaci, mu dawo mu karkare insha Allah. Assalamu alaikum.
Babban abin jan hankali a nan shine yadda kusan kaso 95 na tsarin koyarwar Ingausa Hub a aikace ake yin sa kuma cikin harshen uwa, sannan tsarin na kowa da kowa ne, ko da mutum bai yi karatun boko ba.
Tsarin Ingausa sauƙi ne daga Jallabuwayi.
Ingausa.
Don kare matasa daga rashin aiki da bilayi.
Ingausa.
Kuma ai musu horo kan sana'un da a yau aka yayi.
Ingausa.
Harkar technology, kwamfuta, networking, solar, Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Harkar ICT wadda a duk duniya ta kasance.
Ingausa.
Hanyar bunƙasar al'amura su zamo a wadace.
Ingausa.
Ba inda ake kaiwa nasara ba shi a taƙaice.
Ingausa.
Bisa wanga dalilai injiniya ya tsiro mana tsarin Ingausa.
Haske daga Allah ya bullo a ƙasar mu ta hanyar Ingausa.
Ko ba turanci, zo kusa yanzu ka koyi sana'a.
Ingausa.
Ta gajerar hanya sai ka ci duk nasara bisa sa'a.
Ingausa.
Ka wadata ka ƙyale wan haka mai fahari da tuli na takardunsa.
Haske daga Allah ya bullo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallonmu da sauraron mu, barkanmu dawowa daga hutun rabin lokaci, wanda kamar yadda na faɗa muna da abubuwa da yawa da za mu iya amfana daga bakin Prof, amma gaskiya za mu ɗan tsahirta saboda shi ma lokacin shi, da kuma wani lokacin Allah ya bamu dama za mu iya ƙara gayyato shi ya ƙara yi mana kutsawa a cikin kowanne, don ina ganin gaba ɗaya abubuwan da muka tattauna bai wuce a ce shimfiɗa ba ce. Prof, za mu so mu ji akwai abin da kuke cewa quality assurance assessment ko quality assurance assessor. A cikin ƙwararru akan samu wasu wanda suka kai da matakin a ce su ma su kula da abin da ake cewa assessment, quality assessment. Me ye wannan abin shi kuma da mutane kamata su sani akai?
Okay, to a baya da muna tattaunawa kaga muna ta maganar a gwada ƙwarewa. To wannan gwajin ƙwarewar ba kowa ke ɗauka ya gwada ba. Eh, akwai waɗanda su kuma musamman ake training ɗinsu, wanda su dama aikin su shine gwaji na ƙwarewa. To wannan su ake kira quality assurance assessors. Akwai qualification da ake bayarwa shi ma, wanda shi ma is international.
To ai ranka daɗe, ba kafin mu kutsa a cikin program ɗin nan. A introduction ɗinka baka gaya mana matsayinka ko matakinka a harkar quality assurance assessment ɗin nan ba. Ya kamata a wannan matakin mu ji kai me naka matakin a wannan quality assurance assessment ɗin, sai mu ɗora akan bayani.
Ina ga kamar ba buƙata.
A akwai buƙata.
To na farko dai ni ina da certification na quality assurance assessor. Ma'ana ina da ƙwarewar da zan auna ƙwarewar mutum akan level 3.
Ɗaya.
Sannan kuma ina da ƙwarewar abin da ake kira internal quality assurance manager. Ma'ana ina kuma da damar da zan binciki mai binciken ƙwarewar.
Masha Allah.
Ma'ana shi assessor in ya auna ɗalibi misali, ni kuma sai in zo in gwada wannan awon da ma wannan mai ma'aunin yayi. Yayi daidai?
Wato duk masu awo kai kuma zaka auna su.
Zan iya auna su kuma.
Allahu
Eh, wannan shi kuma a level 4. A lokaci guda kuma ina da wata ƙwarewar ta waɗannan mutane guda biyan dukkaninsu ma'aikata ne a center.
Su kansu har mai level 4 din?
Eh, da level 3 da 4 din duka ma'aikata ne a center, da mai auna kwarewar da mai bincika mai auna kwarewar.
auna Kwarewa, mai bincika mai auna kwarewar.
Eh, to akwai kuma wanda Eh.
shine quality assurance manager kenan.
To akwai kuma wanda shi kuma zai auna wannan mai awon kwarewar.
Shi mai bincika mai bincika mai auna kwarewa ne kenan.
Shi ma exactly. To shi kuma ba a center yake ba, shi daga waje zai zo. Shi daga awarding body zai zo. To ina da wannan kwarewar kuma wanda ake kira external quality assurance manager.
Ai an Kamar shine kurewar ai, ranka daɗe. Kun je can ƙarshen benen kenan.
To, haka- Eh, haka ake cewa.
Allah ya ƙara albarka.
To sannan a lokaci guda kuma ina da kwarewa ta RPL practitioner. Wato in ka zo da kwarewar taka ma, to ina da kwarewar da zan gane eh, tabbas ne haka.
Wato ita waccan wata keɓaɓɓiyar ƙwarewa ce.
Ita ma.
A ciki za ka iya ƙurewa gaba ɗaya har ka je EQM ɗin, amma baka da waccan ta RPL ɗin.
Kwarai da gaske. Eh, ƙwarai kuwa.
Duk sai ka tattaro su, ranka daɗe, zai ka shanye.
Ita ma RPL daban. Eh, to a Allah ne dai ya kaddara ne.
Allah ya ƙara albarka.
Ina da certification.
Na'am. To ai dan masu sauraron mu su san cewa daga bakin wa suke jin ilimin shi wancan quality assurance assessment ɗin. Shi yasa na so mu wannan introduction ɗin. Eh, so za mu so mu ji ai mana wata shimfiɗa wacce in Allah ya samu ka samu zarafin ƙara gayyato kar mu ɗora akan meye shi wancan quality assurance assessment ɗin. Kamar yadda ka koro jawabi na yanke ka.
To shi Shi kansa wanda zai auna kwarewar ɗalibi ko mai koyan ko mai harkar sana'a, to shi ma sai an yi training ɗinsa, ba wai kawai ɗauko shi ake a titi.
Masha Allah. Ni dai na samu cikin ikon Allah na faɗo a cikin ɗalibanka. Tunda an ce ba zan iya fitowa santar Ingausa ta yi a yi mata accreditation ba sai shi wannan manajan wannan santar, sai shi kanshi ya yi training ya zama QAA.
Dole ne.
To a nan ne na faɗo ajin karan kai daɗe.
Au.
Matakin farko ni yanzu na tsaya.
Ai, a cikin matakin farko ma cikin ƙwararru kake.
Allah ya saka alkhairi.
Masha Allah. So idan aka yi training shi wannan, shine zai iya wancan. Kamar yanzu misali ne, a ce malamin makaranta, ba kowanne za a ɗauko ba sai wanda yake da education kuma ya rijista da Teachers Registration Council of Nigeria. Saboda su TRCN ba za su yi masa rijista ba sai sun yarda cewa eh, education da ya bai kwari ne kuma ya ba shi dama ya iya koyarwa.
Gaskiya ne.
To haka wannan QA ɗin take.
To a ranka daɗe, QA ɗin nan sai daga baya na fahimci me yasa kuka sa dokar nan ta shi manajan gurin sai yayi wancan QA training din.
A ƙwarai kuwa.
Wa ina gamawa sai zama to muna ƙara bunƙasa abin da muke a Ingausa. Har mutane suna tambaya ta wai Turai na tafi ne ko wani guri na je muka yi training na yadda ake koyar da ɗalibai. A cikin wannan QA training ɗin da nake ta ɗauko ilimin nake ƙara faɗaɗa me ya kamata a yi a gurin training center ɗin.
Kwarai da gaske. To inda ba ka yi wannan ba, misali sai aka yi training wasu su ne assessors a center ka. Sai ka zo ka yi ta rigima da su.
Kwarai da gaske.
Saboda in sun zo su ce to a yi ranka ɗaya za a yi kaza, ce a kai da Allah ya kuna ɓata mana lokaci kuma sai an kashe kuɗi kaza kaza. Ba za ka gane me yasa suke so a yi ba. Amma da yake ka riga ka yi, to har kai ne ma za ka ringa kwaɓa su. In ka gaba sai da kai ba haka ake ba, kaza.
Ai ranka da mun sha samun irin wannan. Akwai assessors ɗin da aka turo daga wani gari suka zo, wata in suke nema su dan yi mana haka haka. To amma da suka fahimci cewa ashe ni ma a layin nake, sai suka ɗaga ƙafa.
Ka sa abin da kai. Yawwa, to kaga shi zai bada tabbatar da ƙwarewa. To gaskiya su ma training ɗin su ake. To sannan kuma idan kana so, bayan kan yi training ɗinka a matsayin mai bada gwajin, to za a iya training naka a matsayin kuma wanda ke bincikar mai yin gwajin. Dole sai ka yi wannan sannan ka iya hawa kan wancan. Kamar misali tsarin karatu ne, ba za ka yi masters ba baka da digiri. To kamar haka abin yake.
Gaskiya ne.
To ba za ka iya zama internal quality assurance manager ba sai ka zama quality assurance assessor.
Assessor.
Kuma ba za ka iya zama external quality assurance manager ba sai ka zama internal quality assurance manager. Yawwa, don haka kuma kamar yanzu misali ni, kaga zai iya yiwa misali a ce a Ingausa in zo a matsayin mai gwaji ne ko mai gwaji ne ga wanda yake auna ɗalibai. Sannan kuma zan iya aiki misali a awarding body, misali NABTEB. Su kuma sai a ce ni zan je ina gwada santocinsu. In gane
Wato ko ina ka je kana da ruwa da tsaki da wannan koyarwar fasahar da ake.
Kwarai da Eh, haka ne, ƙwarai da gaske.
Masha Allah, Allah ya saka alkhairi.
Kuma wata center za ta iya ɗauka ta ce to ni in je ni ne ma mai gwajin.
Wato a kowanne matakin wannan ƙwarewar da muka lissafa, kowace za ka iya zuwa wata santar ka tsaya a matsayin ɗaya daga cikin su.
Kwarai kuwa.
To ranka daɗe.
A kafin ka yi tambaya ta gaba, abin sha'awar shine, idan misali kana center kai ne mai gwaji, sai ka zo kai burum-burum, to ba kai kaɗai ba ne. Wanda zai zo ya bincike abin da kai zai iya ganowa. Idan ma wanda ya bincike abin da kai bai gano ba, to wanda zai zo daga awarding body sai ya gano.
To tunda binciken hawa hawa ne.
Hawa hawa ne.
Shi ne quality assurance din.
Shine quality assurance, mai tabbatar da inganci da nagartar certificate din da za a ba.
Mu dai yanzu Ingausa, tun da mun riga mun zama trained providers na NSQ, ba mu isa mu burin burin ba kenan, sai kun gano.
Ba zai yiwu ba.
To ranka daɗe, na san ba za ka rasa wasu 'yan kalmomi wanda matasanmu, musamman wanda suke santoci irin su Ingausa ɗin da sauran santoci da suke koyar da sana'o'in dogaro da kai na fasaha zamani ba. Me za ka iya ba mu, zan iya cewa, a ƙarshen wannan zaman kafin Allah ya ƙara dawo da kai?
To na farko dai gaskiya ina kira ga su irin waɗannan ɗalibai su zage dantse, su mai da hankali, saboda wallahi irin wannan abin da suke yanzu na koyan sana'o'i shine yake ci a duniya. Amma kada wannan kuma ya hana ka kai karatu na jami'a in kana da sha'awarsa kai. Idan ka haɗa duka biyan zai taimake.
Wani zai iya haɗa biyun, wani kuma zai iya haɗa biyun ba.
Eh, in ba za ka iya haɗa biyan ba, to wannan na ɓangaren sana'ar gaskiya sai ya fi.
Kusan dole ne yanzu.
A wannan tilas ne, sai dai in academy kake so kai, wataƙila kana so ka zama lecturer a jami'a, sai ka je kai ta yi, ka yi digiri, kai masters, kai PhD, kai ma ka je ka ci gaba da koyarwa a jami'a. To amma dai in dai ba wannan ba, to gaskiya wannan sana'ar ita ce kawai za ta ba mu mafita a yanayin yanzu. Za a zo yanayin da gaskiya in ba ka da wannan ƙwarewa, to gaskiya ba za ka iya rayuwa mai inganci da nagarta ba. So ya kamata mu mai da hankali. Ai haka abin yake a fili ai, ranka ne.
Kamar su ma turan da suka ci gaba kamar haka suke a ranka.
Haka. To ai su yanzu tun daga firamare ma dole ka ringa haɗawa da sana'a. Ba ganin yan firamare ne wani lokaci suke wannan abubuwa na
Eh, robotics ɗin nan ba da AI da sauransu, duk yadda yan primary a Mu ma yanzu ai su muke kwaikwaya a ƙasashen da suka ci gaba.
su suke kera irin su.
Mun buɗe ajin yara mutsi mutsi na Catch Them Young.
Exactly. Sannan wani abu da yake bani sha'awa da Ingausa shine, wato waɗansu santocin sai a ce komai sai an yi da Turanci. Turancin kansa ba wa yaron mu wahala yake.
Shi kanshi turancin.
Shi kansa turancin. Amma kaga ƙasashen da suka ci gaba, misali in ka kalli China, da yaran su suke komai. Japan da yaran su suke yi. America da Ingila suna yi da Turanci saboda Turawa ne. To kaga mu ma in za mu ringa yi da Hausa, sai yaran mu sun fi gane.
Kuma na kamar irin su Malaysia ma sai suka dawo yi da yaran su, sannan suka zo wannan cigaba na da su suka excel.
Suka yi excelling ba. Kwarai. Kaga ko a da, zamanin da, in ka ɗauki 'yan Najeriya ka kai su Rasha sai karatu, da sun je zai ce to sai sun yi wata 6 sun yi koyi Rashanci. Sannan sai a koya musu ilimin da Rashanci.
Ikon Allah.
To kaga wannan yana nuna mahimmancin yare a cikin abin da zaka koya wa yara.
To ai ranka daɗe, akwai wata tambayar da ta zo min yanzu akan shi kan shi NSQ ɗin. Ɗaya abin da ya ƙara burge ni. Wato sai na fahimci akwai inclusivity da muke ta raji a Ingausa. Akwai wani inclusion ɗin. Kuma sai na fahimci da abubuwan da ake cewa ai an hana amfani, kamar kwanan nan akwai lokacin da Federal Ministry of Education ta ce ai a karatun boko yanzu an daina yadda a yi amfani da harshen uwa da sauransu. To amma sai na ji ba su ce a ɓangaren TVET kar a yi amfani da harshen uwa ba. A'a, sai na ji hukumomin ne masu NBTE, wani sa'in ITF, in na ji program sai ka ji dijin da kansa yana cewa kowa ya tafi garin su ya koyar da harshen uwa. To shi a ina inclusivity ta faɗo a NSQ?
To ai a irin tsarin training inda na gaya maka ana ba wa masu gwaji na ƙwarewa, na assessors. Akwai wani policy musamman da ake kira equality, diversity and bilingualism where applicable. Wato kowa in dai suka zo koya.
Equality, diversity and bilingualism.
Eh, kowa idan suka zo koyan wannan sana'ar, to a matsayin mu ɗaya suke. Ba yanda za ka ce ka kai tunda kai gurgu ne, gaskiya mu ba za mu ɗauke ka ba, tafi. Dole ka ɗauke shi.
Equality ya zo.
Eh, sai dai in kana kallon saboda gurguntakarsa ba za ta ba shi dama yayi wannan aikin ba, sai ka ba shi shawara. Me zai hana ka canja zuwa aiki kaza don zai fi dacewa Amma ba za ka ce ba za a yi masa.
Dacewa da larurar da kake da ita.
Kaga equality kenan.
Equality kenan.
Diversity kuma shine, to idan ya zama wannan yana da larura iri kaza da wacce kuma, yanzu misali, sai wani ya zo sai ya zama shi kurma ne.
Muna da su a nan.
Good, ba za ka kore shi ba.
A ina.
Sai ka ce to dole ne a saman masa irin na'urar nan ta ji.
Da akwai, ranka daɗe.
Yanda duk abin da ake ji
Mu wani ikon Allah da muka gani. Akwai kurame har biyu, ɗaya bayan ɗaya da suka zo. Ba su ce mana kurame ba ne su.
Au.
Kwarai da gaske. Kawai shiga aji suka yi, aka zo ko wani ne ya zo ya musu registration din, aka zo thumbprint dama ta za a isa hannunka. Duk suka sa. Suka shiga aji, suka yi shiru. Duk da ba sa jin me ake cewa, amma suka koyi technical skills da suka shafi web design, graphic design da video editing.
Saboda suna kallo ya ake.
Saboda suna gani kuma suna da wannan basirar ta in sun gani su gane me ake yi.
Kwarai da gaske.
Sai bayan an zo sun kusa gamawa, ana ɗan yin project, a ce ka ɗan yi wani graphic design ko kuma ka ɗan shirya wani blog, sai ka zo ka yi mana bayanin Ya aka yi kai shi, sai a yi rating ɗinka a jarabawar da za ka karasa.
Masha Allah, eh.
To a nan ne da suka zo suka ce ai su ba su iya magana ba, ba sa magana.
Ka gani?
To sai na gano ashe akwai wata baiwa a koyar da sana'ar hannu da ko da baka jin ma, akwai sana'o'i da ba ma ka buƙatar hearing aid din.
Exactly. To a ka'idar diversity, tunda ba sa iya magana, za ka ce to shikenan, wannan su ba ma sai an auna su ba. Sai ka ce to kun iya rubutu, to rubuta.
Rubuta haka. Abinda muka yi a nan kenan. Muka yi assessing ɗinsu, aka tabbatar da su suka yi, kuma aka tabbatar da abin ya daidai, aka ba su sun ci sun wuce.
To diversity kenan. Shi kuma bilingualism, misali, sai aka waye gari kamar ni Bayarabe ne, kuma da Turanci aka koya min yadda ake gwaji. Sai na zo Kano Ingausa, aka kawo ni a matsayin assessor in gwada kwarewar wani. Ni kuma bana jin Hausa. To ba za a ce a'a, ai ba zai yi in auna su ba ko ba za su auni ba. Sai in samo wani wanda ya iya Hausa, sai ya riƙa yin tafinta. Don wannan kawai shi wanda yake so a auna kwarewarsa Bahaushe ne kadai, ba zai sa ce a'a, ai ba zai yi mu auna ka ba saboda baka iya Turanci ba.
Masha Allah.
Babu. Sai a auna shi da Hausa.
Wato mu dai yanzu a Ingausa, ranka dai kana cewa mu saki jikinmu, mu ci gaba da feso Hausan mu, muna koyar da sana'o'i da cikin a cikin harshen Hausa.
Wannan Ai kuna bisa ka'ida da doka.
To ba wata doka da za ku yi nan gaba ku dawo ku ce kun cire Hausa daga cikin koyar da
Kwarai da gaske. Ai sai dai ai wata doka a ce wajibi ne ka ringa haɗawa da yaren waje in zaka Maimakon a ce kawai dama ce, sai a ce an wajabta.
To Kuma ka ga ranka da a cikin bincike binciken da nake, sai na fahimci wannan ci gaban da ake samu na artificial intelligence ya fi dacewa da wancan multilingualism din da ka faɗa.
Kwarai.
Saboda yanzu ana yin wasu abubuwa da suka dace da kowanne mutum, kamar personalization of knowledge ko of education. Kai ake kalla, me matsalar ka, me ya fi dacewa da kai, sai a koyar maka.
Sai a datar da
Sai a kero abin da zai dace da kai.
Kwarai da gaske.
So kana nufin ci gaban duniya a harkar technical education din, ita ma a nan ɓangaren haka take?
Ai dole ne, shi yasa ake ta magana inclusivity da kake faɗa. Yanzu kamar misali a AI, yanzu in ka lura a Afirka, kamar program ɗin da muka yi na AI policy da nake gaya maka baya. Ai ɗaya daga cikin abin da muka ringa la'akari da shi shine cewa me yasa wasu lokuta idan ka tambayi AI ta yi maka abu, sai ta yi maka shi da irin yanayin tsarin na Turawa.
To an samu bias kenan.
Biasness. Ba a yi la'akari da inclusivity na mu mutanen Afirka ba.
Abin da ya dace da kai.
Exactly. Don haka shi yasa muke scouting for cewa mu ma dole a Afirka mu samar da policies da za ke nuna cewa dole AI ya yi la'akari da mutanen Afirka.
Kuma dama ka ga ranka da ai kamar fifth industrial revolution, akwai human integration a ciki. Dole in ba a yi kirkiro softwares ko AIs din da suka dace da mu ba, to zai zamanto an samu babban bias.
Na ko ina.
Kuma wannan zai samu, za a samu da digital gap din da mu kuma sai zama mana disadvantage.
Kwarai da Yawa, to shi yasa yanzu kaga AI, idan misali kace dai tana so ki min creating image na Bahaushe a irin attire ta Bahaushe, doguwar riga da hula, wani lokaci ma har da rawani, za ga yi ma creating.
Saboda an samu inclusivity a ciki.
Dole. Yes. Inda babu wannan ba zai
Allah ya saka alkhairi. Ranka daɗe, ina ganin za mu tsaya a daidai nan, wanda insha Allahu na san mun karu sosai yanzu ma, amma za mu samu lokacin Allah yadda mu ƙara gayyato Injiniya Khalil don ya tabbatar mana da cewa muna da wasu abubuwa da za mu amfana da shi a rayuwarmu, da mu da 'ya'yanmu da ma generation waɗanda za su biyo bayan mu, domin a samu yaɗuwar waɗannan sana'o'i na dogaro da kai, a sami haɓakar tattalin arziki, a samu zaman lafiya da ci gaban al'umma, domin a gudu tare a tsira tare. Ranka daɗe, Allah ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya sa a mizani, Allah ya ƙara albarkar rayuwa, Allah ya dubi bayan ku.
Madalla, ya saka da alkhairi. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa Madalla.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alheri.
Amin.
Shin kina ko kana da wata baiwa da kake alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohin da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai da zame muku hanya ɗoɗar ta tsayawa da ƙafafunku a zamanance. Samun ƙwarewa a sana'a na da matuƙar muhimmanci ga mai yin wannan sana'ar, mai son koyon sana'ar tare da al'umma baki ɗaya. Wannan shine dalilin da yasa Engausa Global Tech Hub ta karɓi kambun yin fice a horar da matasa sana'o'in dogaro da kai na fasahar zamani daga hukumar sadarwa da tattalin arziki na tarayya, wato NITDA, inda take farin cikin sanar muku da fara shirye-shiryenta da suka ƙunshi muhimman sana'o'in dogaro da kai domin samun ƙwarewa a fannin skills kamar building installation skill, wanda shiri ne da ya ƙunshi installation na solar,
Tsira da aminci ga ɗaha abin bi. Manzan da ka bai hikima da ulumu da yayi hijabi.
CCTV installation.
Na sanya iyalan Almukhtari da ma asahabi. Dan su aka baiwa jarumtar taya annabi yaɗa muradansa.
Computer networking. Satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric passy. Wannan dabaru Ne na fasahohin zamani wanda har mutum ya jajirce ya ƙware ko da ɗaya daga cikinsu ne, to zai tsaya da ƙafarsa cikin ingantacciyar hanya, saboda buƙatar masu irin wannan ƙwarewar kullum ƙaruwa take ba raguwa ba. Daɗin daɗawa, Engausa Global Tech Hub na bibiyar ɗalibanta ko da ta yaye domin ganin sun tsaya da ƙafafunsu. Haka zalika akwai fannin Engausa Digital Literacy Skill Hub, wanda ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing da kuma photography.
Ta faɗa ba fashi. Kullum a kafafen
Baya ga wannan, ana horar da ɗalibai da ake monetizing, wato yadda ɗaliban za su samu kuɗin shiga. Akwai ajin professional gyaran waya, inda ake koyar da gyaran waya, both hardware da kuma software da kuma basic electronics. Haka kuma akwai advanced classes, inda ake ƙara ƙwarewa akan hikimomi da dabarun waɗannan sana'o'in da muka zayyano muku a baya. Haka zalika mutum ko da a bangon duniya yake riƙe da wayar hannu ko laptop, zai iya ɗaukan darasi ta hanyar amfani da manhajar Engausa Academy. Da mun rabauta da wannan tsarin kai tsaye, mutum zai iya garzaya manhajar Play Store domin sauke application ɗin Engausa Academy. Domin neman ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓar mu a shafukanmu na sada zumunta ko kuma a lambobin wayar mu kamar haka: 07038224643 ko kuma 07015130683. Burin Engausa Global Tech Hub dai shine al'umma su tsaya da ƙafafunsu ta hanyar amfani da sana'o'in fasahar zamani.
Ƙasar al'amura su zamo a wadace.